Cikin Wabilus Sayyib cewa in dai za ka riƙa yin ta so 100, ta kai so 100 a rana har ka gama rayuwarka, to ba za a turo ma wani talaucin da zai ruɗa ka ba. Sirri ne. Daga yau za ka fara? Tawa bari ka ji. Su sahabbai sai suka ce ita matsayin la haula wala quwwata ta wuce nan. Su suka ce duk abin da zaka samu da ita, idan ya tsaya kawai a iya wannan, har yanzu ma baka gano ma'anarta ba. Sai suka ce ai la haula wala quwwata illa billah da kake cewa, wato kana cewa ne inda ba dan Allah ya so ba, da baka zama daga cikin masu bauta masa ba, da baka zama daga cikin wanda za su daina saba masa ba, da baka zama daga cikin wanda ya jawo kusa da shi ba. Saboda haka jawo da kai da yayi kusan nan yasa baka sabo, yafi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Sai ce shi ya kamata ka fara hararowa kafin ka hararo wani abu na duniya. Saboda haka in kana cewa la haula wala quwwata illa billah, kaman kana cewa bani da ƙarfi, bani da wayo wajen yi maka biyayya da yi maka da'a, inda baka dan ka zabo ni ba, da ban zo kusa da kai ba. Bani da ƙarfi, bani da wayo wajen barin saba ma, da baka so ba yanzu da ina can cikin masu saban nan da suke ta sabo, sai ka zabo ni, kai ina godiya. To yafi a baka komi na duniya. Ya fito ko?
Cewa taska daga cikin taskokin aljanna shine la haula wala quwwata illa billah. Mu yawaita maimaita wannan la haula wala quwwata illa billah. Babu dabara, babu ƙarfi, sai komawa zuwa ga Allah. Wato kalma ce da ke nuna cewa kai ka amince kai ƙasashe ne, gajiyayye ne gaba ga Allah. Kuma in ka duba la haula, kalmar la ɗin a wurin malaman nahwu ana ce mata la annafiya lil jinsi ne, tana korewa ne, kuma in ta kore sai ta yi taukidi a cikinta akwai anna ɓoyayya. Shi yasa aka ce la haula, sai haulan ya ɗauki nasaba saboda tana zuwa da anna mudmara. Wala quwwata, nan ma akwai anna mudmara ɓoyayya, sai aka ce wala quwwata. Ita la ce mai korewa, kuma sai ta sanya wa muftada ɗin nan mai nasaba akai. Don haka babu dabara, babu ƙarfi, sai komawa zuwa ga Allah. So a duk lokacin da Allah ya maka wata ni'ima, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Jari ka samu, ka ce la haula wala quwwata illa billah, alhamdulillah. Aiki kake neman Allah ya baka, a samu alhamdulillah da la haula wala quwwata illa billah a bakinka. Gonarka ne ta yi kyau, alhamdulillah, kuma ka ce la haula wala quwwata illa billah. Yayi gona ta yi kyau, kar ka ce dabara ta ne, a'a, taimakon Allah ne. Wani abu kake nema, kai ka samu, wani bai samu ba, kar ka ce to ai na fi ka dabara, ai kai daman daƙiƙi ne, amma ni ba ga dabara ta ta bani ba. Wallahi dabara ka bata baka, sai Allah ya taimake ka. Babu wani mutum duk iyawansa kadai babu taimakon Allah ya yi nasara. Ko menene ko ka iya, sai Allah ya taimake ka. Shin muna da la haula wala quwwata illa billah a Qur'ani?
La haula wala quwwata illa billah. Shi yasa wannan kalmar, jama'a, mu lizamce ta. Wallahi musamman ina ƙara maimaita a irin wannan yanayin da abubuwa suka rikice, suka zama wasu iri. Eh, kila hukumomi, kila masu mulki, duka akwai abin da suke yi ba daidai ba, akwai sakaci, akwai kaza, amma dai kai zuciyarka kada alaƙar ta ta tsinke da Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ka lizimci wannan. Ita wannan jumlar tana da ma'ana biyu: la haula wala quwwata illa billah, ko la haula ko la tahawula, shine ma'anar. La haul, tsini da dubara, kamar kana cewa banda tsini, banda dubara, banda ƙarfi, sai da ƙarfin Allah da ikonsa. Ko kuma la tahawula, babu canzawar yanayi mummuna zuwa mai kyau sai da ƙarfin Allah. Wa kilahuma khair. Saboda haka ka lizinci la haula wala quwwata illa billah a cikin al'amuranka, zaka ga alkhairi, zaka ga abun mamaki. Kana maimaitawa, kana tunowa da rahmaniyatur rahman da rahimiyatur rahim a cikin rayuwarka.
Allah muke roƙo ya azurta mu da samun yardarsa.
Ya ce in ka ce la haula wala quwwata illa billah, kuma aka dace ka yarda da ma'anar wannan zikiri, to ayin da yake cewa ka daina ma addu'a. In ka ga dama ka daina addu'a, saboda wannan kalmar kurum da ka faɗa yujibul i'ana, wannan kalmar ita kaɗai tana tilasta ka samu taimakon Allah.